Yanalu taqwa. Allah tsoron Allah yake so da kiyaye dokokin Allah. In kai yanka don wani ba don Allah ba, ka shirka ba Allah subhanahu wataala. Sai Allah subhanahu wataala ce qul inna salati, ko ka ce mu sallah na, wa nusuki, da yanka na, wa mahayaya, da tsarin rayuwa na, wa mamati, da karɓar rayuwa na, lillahi, na gurin Allah, la sharika lahu, ba dan haɗa shi da kowa ba. Wa bizalika umirtu, da haka aka umurce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon wanda zai miƙa wuya ma Allah subhanahu wataala. To a matsayinka na musulmi dole ka san wannan addinin musulunci, ba za ka yi yanka don kowa ba sai dan Allah. Kana da buƙata, in ka roƙi Allah ka samu ka yi yanka don Allah. Amma ka sani ba wai dole sai ka yi yanka bukatan ka zai biya ba. A'a, Allah ne mai biyan buƙata. Ko baka yi yanka ba, in ka roƙi Allah, Allah zai biya maka buƙata. Sannan da ka iya samun mutumin kirki ka ce wani ina da damuwa, sani cikin addu'a. Ina ba ta mun fahimta. Manzo Allah sallam, in Sayyidina Usman da je aikin umra, manzo Allah kan ce masa la tansana ya la tansana fi du'aika ya ukhayya, ya kai dan uwan mu, kar ka manta da mu wajen addu'o'inka. Manzo Allah yana karantar da mu cewa da mu iya ce mu ƴan uwan mu samu cikin addu'o'insu, amma muhallin da zaɗin shine a ce maka ba za ka roƙi Allah ba sai an ba da dubu kaza, ba za a maka roƙo Allah ba sai ka ba da dubu kaza. Wannan cinikin ne muke ce bai ɗauko asali a zamanin annabi ba. Amma in ka ce wane ya sa ka ce ya taimaka maka cikin addu'o'i, sai buƙata ya samu, in ka gada ma ɗauki miliyan 100 ma ka bashi, wannan ya halasta. Amma a yi ciniki ne, waye mai karɓan addu'a? Waye mai amsa addu'a? Allah. Sai ya ga dama ya amsa. Ba wani malami mai addu'ansa kamar yankan wuka. Manzon Allah ya yi addu'a, Allah ya karɓi addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma manzon Allah bai ga bukatan ba, bai ga biyan bukatan ba sai zamanin Sayyidina Umar. Sai na Bakar bai gani ba, shine buɗe me buɗe wannan garin. Sai zamanin Sayyidina Umar aka buɗe Farisa da Rum, sai zamanin Sayyidina Umar. Amma tun manzon Allah na raye, Allah ya masa alƙawarin zai ci Farisa da Rum. Manzon Allah bai gani ba, sai na Bakar bai gani ba, sai na Umar bai ga, ai sai zamanin Sayyidina Umar aka buɗe Farisa, wanda a lokacin bautan wuta suke yi. Ashe a matsayinka na musulmi dole ne ka yadda shi Allah ba a tirsasa zuwa wajen karɓan addu'a. Ba wani wanda da ce addu'ansa kamar yanka wuka, in ya ɗaga za a bi. A'a, Allah ba, Allah in ya ga dama ya biya bukatan yanzu, in Allah ya ga dama sai wani lokaci, in Allah ma ya ga dama sai ranar alkiyama, in Allah ya ga dama kuma wani mummunan abu da ya same ka, sai Allah ya kawar maka da wannan mummunan abu saboda addu'ar da kai baka sani ba. Manzo Allah ce sai sa ba wani mai imani da zai daga hannunsa sama ya roki Allah har ya sauke, Allah bai amsa masa ba, sai dai ɗayan cikin uku: ko Allah ya biya masa a lokacin da shi din yake buƙata a ganin daman Allah, ko kuma Allah subhanahu wataala wani mummuna abu da ya same sai Allah ya kauda wannan mummuna abu, ko kuma Allah ya bar masa ranar alkiyama, Allah ce ka roƙe ni ranar kaza, ga biyan bukatan ka, je ka aljanna. Sai sa manzo Allah ce ajaban li amril mu'min, abin mamaki ga al'amarin mumini, inna amrahu kullahu khair, al'amarin mai imani gaba da alkhairi ne. In abin da ya faranta masa rai ya same shi, zai gode ma Allah, ya yadda haka Allah ya kaddara. In abin da kuma ya munana masa ne ya same shi, zai yadda haka Allah ya kaddara mushi. Sai Allah subhanahu wataala ce wal asr innal insana lafi khusr, ko illa alladhina amanu wa amilus salihati. Sai Allah ce wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw me bis sabri. Na'am. Mala ce wa ma'rifati dinil islam, da sanin addinin musulunci, bil adilla, da dalilai. Ka san addinin musulunci da dalili, ba ta fahimtar wata wanda ba musulma ba. Aka ce mata kin san Allah ko? Ta ce a ai ni na san Allah, ga gida ga gida, wai ga gidansu ga masallaci. Ina ba da mu fahimta. An ce mata wance kin san Allah kuwa? Ta ce cap, akwai wanda ya kai ni sanin Allah kuwa anguwar nan? Ta ce mata a ya naki ba wannan? Wata ce to ga gidanmu ga masallaci. A ba irin sanin wannan ba, irin sanin Allah wannan ba. A'a, ka san duk abin da za ka yi ibada ga yanda manzon Allah ya karanta. Ko yaya za ka yi wankan janaba in ka yi mafarki ka fitar da mani? In ka sadu da iyalinka, ya za ka yi wankan janaba? In iyalinka ta yi haila, ya za ta yi wankan jinin haila yake?
Ta aifu, jini ya tsaya, ya za ta yi wankan? In da ta yi alola, ta san farillan alola guda nawa ne? Ta san farillan sallah guda nawa ne? Ta san matsayin ruku'i farilla ne ko sunna ce? Ta san matsayinsa a matsayin ruku'i farilla ne. To yanzu idan a raka'a na farko ta mance bata yi ruku'i ba, sai da ta je raka'a na uku a sallar la'asar, sai da tuna a raka'an farko bata yi ruku'i ba, ba za ta sake sallah ba, da ci gaba da sallanta. In ta zo raka'an ƙarshe, sai ta jefar da wancan raka'a, sai ta kawo raka'a cikakke da fatiha da sura da ruku'i da komai. In ta zauna ta yi tahiyya, sai ta yi sujada guda biyu kafin ta yi sallama, sai ta yi sallama. Kaga me? Ta san addinin musulunci kenan da dalili. Ina fatan mun fahimta. Wannan shine zama wajibi ma kowane musulmi ya sani. Yaushe ne lokacin sallan azahar? Ba a ce ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ba. A'a, ka sani yanda a zamanin manzon Allah aka sani. Shine daga lokacin da rana ya karkata daga tsakiyar sama. Ko? Shine lokacin sallan azahar. Yaushe ne farkon lokacin sallar la'asar? Lokacin da inuwan kowane abu ya zo daidai shi. Yaushe ne lokacin sallar magriba? Shine lokacin da rana ya faɗi. Yaushe ne lokacin sallar isha'i? Lokacin da shafaki ya ɓuya. Yaushe ne lokacin sallar asubahi? Lokacin da alfijir na gaskiya ya bayyana. Ina fatan mun fahimta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce mi aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil laili wa qur'anal fajri inna qur'anal fajri kana mashhuda. Allah ce aqimis salata, ku tsaya da sallah, liduluki shamsi, in rana karkata, azahar da la'asar kenan ko, ila gasaqil laili, in an shiga duhun dare, magariba kenan da isha'i ko, wa qur'anal fajri, da kuma alfijir in ya fito, ku yi sallar asubai, wa qur'anal fajri, karatun da ake a sallar asubai, manzo Allah ce me? Kana mashhuda, mala'iku suna halatta. Kaga a matsayinka na musulmi ka san addinin musulunci kenan a dalili. Ya ake yin tsarki? Ba shi ba ne farilla na biyu da masu littafin fiqh suka kawo, duhulul waqti ko? Sai mai waduhuru, yaya ne ake yin tsarki? In ka je bayan gida, yaya ne za ka yi tsarki? Yaya ne za ka rusuna ka yi bawali? Duka malamai sai da suka yi bayanin ta wani ɓangare ake rusunawa in za a yi bayan gida, in za a yi bawali, yaya ake yi? Bayan ka gama, yaya ne kake yin tsarki? Dole sai ka sani. In baka sani ba, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tambayi ma'abuta ilimi in ko kasance ba ku sani ba. Haka Allah ya ce ko bil bayyinati wa bizubur. Ku tambaye su faɗa muku dalili a fili, kuma a cikin takardu, a cikin littattafan da Allah ya saukar ma annabawa. Ko a gurin wane ne muka samo inda a shiga bayan gida ake ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith? A gurin manzo Allah ko? Inda yanzu wani zai shiga bayan gida, sai ka ji haka, kafin ya shiga sai ka ji yana ce alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe, yayi daidai? Saboda me yasa? Ba shi annabi ya karantar ba. Ko in ka ji kuma a raka'an farko a sallar magariba ya ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, yayi daidai? Bai yi daidai ba. Saboda me yasa? Ba mahallinsa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma manzo Allah ce al ulama'u warasatul anbiya'i. Malamai su ne magada annabawa. Su ne magada. Me aikin annabawa? Karantar da al'umma. Ko? Sai sa manzo Allah ma ce bashiru wala tunaffiru. Ko yassiru wala tu'assiru. Ku ringa faɗa wa mutane maganganu da ya faranta musu rai, ba ku ringa kore mutane ba. Karantarwar manzo Allah ba kore mutane. A manzon Allah sai sa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wa'azin manzon Allah, manzon Allah ba ya kore mutane. A'a, wani ma ya zo fa, ai ko ɗaya daga cikin ya sani, wani ya zo masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ba ƙauye ne. Da ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya koma gefe sai ya yi fitsari. Ai mun san wannan kisa din ko? Sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun gan shi yana fitsari, sai suka tashi kawai suna matsa, sai manzon Allah ce ku bar shi. Da aka bar shi ya gama, sai manzon Allah bai ce masa ya ɗebo ruwa ba. A sai manzon Allah ya ce ma wanda suka kore shi nan, ma wanda suka fara matsawa da su kore shi nan, sai manzon Allah ya ce ku ɗebo daro na ruwa a zuba. Kaga manzon Allah yayi karatu a gurin ko? Cewa in mutum ya yi fitsari a irin wannan gurin, abin da yake tsarkake gurin a ɗebo ruwa a zuba.
Ruwan da ya fi yawan mai fitsarin ko? Sannan manzo Allah ya yi karatu cewa in mutum bai sani ba a bashi uzuri. Bayan an zuba ruwan sai manzo Allah ya kira shi, sai ce ya kai kuma kai fitsari can? Sai ce ya Rasulullah, na yi tsammanin ta gaban nan ne kuke sallah, bayan an bari don a yi bawali ne. Sai manzo Allah ya ce a'a, nan masallacin gaba ɗaya sallah muke yi muna ambatan Allah, ba a nan ake fitsari ba. Sai ya tsaya ya shirye ce ya Allah, ina roƙonka ka gafarta min da ni da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bayan mu da shi kar ka gafarta ma kowa. Kaga ya sake wani faɗan maganan da bai dace ba ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai rahaman Allah dai ya walci dukkan duniya gaba ɗaya, masallacin ma dai walce ta. Sai ya tsaya ya shiru, sai ya ce ya Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Me yasa ya ce Allah ya gafarta masa da shi da manzon Allah? Manzon Allah ne ya tarbiyance shi, ya karantar da shi abu mai kyau. Ina fatan fahimta. Irin wannan da'awan ake so mu rinƙa yi. Kuskure ne mutum bai fahimce ka ba ka kafurta shi, ka mushrikantar da shi, ka bid'antar da shi, to bai sani ba. Kai da ka sani din akwai lokacin da baka sani ba, kai ma da yayi ka sani bai zama kaman ka ba. Dole yana buƙatar menene? Yana buƙatar ka lallashe shi, ka faɗa masa maganar da ya dace. Ina ba da mu fahimta. Allah ya sa mu dace. Na'am. Mala ya ce athaniya, haka ne? Athaniyatu na biyu, al'amalu bihi, aiki da shi. Ka fahimci abu kaza sunnan annabi ne ko abu kaza an ce aikata, to ka sa shi a aiki. Eh, a sa shi a aiki. Don da daman mu yau mun yi karanci wajen aiki. Akwai maganganu a baki, amma aiki ya mana karanci, sai yan kaɗan daga cikinmu. A lokacin da ka fahimci abu kaza wajibi ne, to iya bakin ƙoƙari bayan kai ka sani ka karantar da iyalinka. Iyalinka ya ƙunshi matanka, ya ƙunshi me? Ya ƙunshi ƴaƴanka. Ina ba mun fahimta. Kana zaune ka koma gida bayan sallar isha'i, kira ƴarka. Ni kai ya ake shiga bayan gida? Ko kira ɗanka, yaya ake shiga bayan gida? Ka kama nasa ku je ƙofan bayan gida, faɗa min ya ake shiga bayan gida. In ya gwada maka daidai, ka yi daidai. Ka karfa masa wa ce, a lalle malamin ku ne na ƙoƙari. In bai yi daidai ba, sai ka karantar da shi daidai. Ka ce an zo kofan bayan gida, kafin a shiga ana ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal kaba'is. Sai ka ce masa da wani kafa malamin ku ya gwada muku ana shiga bayan gida? In ya ce da kafa hagu, sai ka ce to ina kafan hagun din? Sai gwada masa ga kafa na hagun. In ma ya kama da kama kafa sai ka ce haka ake shiga. Ka gwada masa yadda ake shiga. In ka je ka ce gwada min yanda in da ka yi fitsari ya kake, in ya gwada maka yanda yake fitsari sai ka ce kai wannan ba ɗabi'un mutanen kirki ba ne. In ka ga ana fitsari a tsaye sai a gurin da in an rusuna dai bata wa mutum kaya gurin. Amma ba a yin fitsari a tsaye sai a lalura. Ka gwada masa yanda ake rusunawa, ka gwada masa yanda ake cire wando, sai an ɗan rusuna a ƙasa sai a cire wando, ba ana cire wando daga tsaye ba. Ka gwada masa haka, ka gwada masa cewa mai hankali ba yi cire al'auransa a ko'ina a gani. Kaga ka karantar da yaronka, bare ba ko ina gani dai fitsari ba, ba ko ina gani dai yi bayan gida.
30 da wani abu. A lokacin ba na manta ba, aka haɗa kusan 130,000 da wani abu. Sai aka kira mai kuɗi, sai aka bashi, sai kuɗi ya rage ya kai 80,000 da wani abu. A lokacin sabon cicen naira 80,000 ne da wani abu. Sai aka cika, sai aka saya masa sabon cicen, aka ce kaga wannan cicen din an siya maka ita ne a matsayin naira 80,000 da wani abu. Muna son ka mai da kuɗin ne. Yana muna na kuma ya ci gaba da goyin ɗinsa a Kaduna da Zaria, ci gaba da goyin ɗinsa, ya kawo a tara, ya kawo a tara, ya kawo a tara. Da kuɗi ya kai 80,000 da wani abu, ya biya kuɗin mashin, sai aka je aka saya masa fili. Daman mashin ɗin an ba shi kyauta ne, amma ba da masa ba. Ka san mu yaran mu ma muna da namu ba. Inda an ci an ba shi kyautan mashin ɗin nan ne, to jibi sai ka ji ana guda ya ga wata bazaura sakin wawa. Ko ba haka ba ne halin mu? Eh, mafi haka wallahi, mafi haka da halin mu. Eh, sai ka ga ya ga wata bazaura sakin wawa, an ci sadakin ta naira 20,000, ya mika 20,000 ɗin ya kawo. Shi ba zai iya riƙe mata biyu ba, mata ɗayan ma da yake lallaba ta, ya zo ya sa maka wani damuwa na daban. Shine kawai sai aka ce kaga wannan filin an siya maka ita ne, amma yanzu ba za a baka takardan filin nan ba sai ka faɗi kullum abin da za ka dinga kawowa wannan mashin ɗin. Haka yake sai da gini ya kai linta, sai aka sallame shi. Kaga a lokaci guda an taimaka masa, an saya masa mashin, ya mai da kuɗin mashin ɗin, an saya masa fili. To inda haka muke mu al'umma, ko mu karanci halin al'umma, wani ya san ana masa to dai lakurce ne, kullum ɗan zaman banza. Wannan kuskure ne. To wannan yana daga cikin da'awan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wai manzon Allah na da'awa da ayoyin Alkur'an da hadisai ba ne zalla, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyauta manzon Allah yana da'awa. Ina ba ta mun fahimta. Allah ya sa mu dace. A insha Allah a nan dan tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne ya kuskure, wanda ya gano kuskure, ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Wallahu ta'ala alam bi fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.